Ni fa gaskiya gaskiya, in har zaka ci gaba da shigowa ɗakin nan, hankali na tashi yake wallahi, ni da gaskiya. Au, dariya ma na baka kenan?
To me yake jin tsoro? Hajiya?
Au, ka sani kenan ma kake tambaya?
Kinga, ni fa banga abin nuna laifi ko ɓacin rai ba, ko nuna tsoro. Shin akwai laifi don mutum ya ziyarci abin da yake so? In ko ba kya so shikenan, ko da ina kyau kin dai zuwa inda kike.
Ta ya hankali na zai kwanta? Ya kamata ka dinga duba haɗarin da zaka sa tawa rayuwa a ciki.
Haɗari? Ina hajiyar nan tawa ce. To duk wani abu zai faru ni na san da zan da shi. Just go relax and feel at home. Hajiya ba ta gida, ba za ta dawo yanzu ba.
Tab, amma ai ka san an ce tsautsayi baya wuce rana ko?
Ki manta da wani tsoro kawai.
Allah ya sa.
Dawo daga nan ki zauna.
Ka ga irin abin da nake faɗa maka ko? Maza ka je ka duba mana.
Ina zuwa, bari in duba. Ke ce zaɓi na soyayya da ke zanayi. Alaiki salamu wa rahmatullah. Hajjaji Makatu. An dawo lafiya? To madalla, haka ake so ai.
Yau haka dawo da wuri?
Wallahi yanzu yanzu ne ma na shigo.
Ina yarinyar nan ne?
Halima?
Eh.
Hani tun da na dawo ban ganta, ban sani ba ko tana ciki. In ma tana ciki ni dai ban ji motsinta ba.
Mu je ɗaki, ina son magana da kai.
So.
Ka amsa wayar ka mana.
Ai in ana cin abinci ba a magana.
Wai sabon salo, kaza ta ji shi ƙaddari. A shi kenan, ni ma sai a gama cin abincin, dama ina son in gaya maka.
Kuma dai.
Kwarai kuwa.
To ai hi kenan.
Kafa ya kusa.
Wai da gaske ne ko?
Ka ga alamun wasa?
Ban ga alamun wasa ba, kawai dai ina ji ne kamar.
To, ko da ban dawo da wuri ba dai, idan sun zo zan yi musu waya cewa su baka, tun da dama taka ce.
Gaskiya na gode sosai, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara arziki.
Ba na buƙatar godiya, domin dukiyata taka ce. Ba ni da kowa duk duniya nan sai kai. To idan baka ci dukiyata ba, tawa za ka ci?
Haka ne to, amma dai godiya ai ta zama dole, an ce ba kyauta tukuici.
Salamu alaikum. Kamar ka san dama tsammanin kiranka nake yanzu haka. Eh to. To hakan din za a yi.
Sabuwar duniya kenan na tsinke, kina nan a zaune zan lashe komai. Gobe sabuwar mota sai ta zo, zan ga me zai faru.
To Abbas, ni na shirya zan fita.
To za ki tafi?
Eh.
To Allah ya kiyaye.
To, kai kuma fa sai yaushe za ka tafi?
Idanuna ne suke mun nauyi, zan dan kwanta kafin an jima.
Kana nufin za ka kai dare kenan?
Ba zan kai dare ba.
To, ni dai sai yamma zan dawo gaskiya, saboda zan biya ta wurin bikin Nabila.
Ni ma in na samu lokaci zan zauna masa Allah sanya alheri.
Kullum ka iya faɗin zan samu lokaci in je, amma ba zuwan kake ba, ka dai daure ka ringa zumunci.
Zan je in Allah yadda.
Sai na dawo.
To ya kina ina? A hajiya ai ta sai kawai ki zo. Ina nan ina jiran ki. Sai kin zo.
Yau sannu.
Hajiya, barka da zuwa.
Yau sannu, Abbas ya dawo ne?
Eh, ya dawo, yana ciki.
Ya dawo yana ciki. A'a. To shi da ya ce min ba zai dawo da wuri ba?
Eh, tun ɗazu ma ya dawo.
Allah ya sa lafiya. Abbas. Abbas. Ina wannan ya shiga kuma?
Ah.
Abbas, na shiga uku Abbas.
Kinga, kinga. Kar ki ɗaga kanki hankali. Ni na san me za a yi. Ina da mafita.
Abbas, wace irin mafita Abbas? Fitan nan da ta yi ka san me za ta shirya mana?
Duk da ban sani ba, amma na gaya miki ina da mafita.
Baka sani ba, amma kake zancen mafita?
To ai normal ne.
Na shiga uku. Wayyo.
Na yi mamaki. A ce kai da kanka za ka ci kai waye a baya.
Hajjaji Makatu.
Ya kake?
Alhamdulillah. Kwana biyu da na ganki shiru na ɗaukar laifin mukai. Har ina cewa za mu je biko.
Babu komai wallahi, yanayin ayyuka ne dai da suka yi yawa.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Da Allah waɗannan a yi su yadda zai yi kyau, saboda kaga wancan ya matse ni sosai wallahi.
Insha Allah wannan ai ba za a samu matsala ba. Na gaya miki wancan ma dan ba ni na ƙarasa ba.
Amma ka san cewa na ce idan na kawo ɗinki wajen ka kar ka ba wani ya min. Kai nake so ka min ɗinkin. Amma ban sani ba ko rigima kake nema da ni so kake yi mu ɓata.
Faɗa kuma idan na gaji da ke hajiya ai na gaji da abinci na kenan. Wane kare ya ci hanta kura? Insha Allah wannan dai zaki ba da aikin da za a musu.
Bawan Allah ko zance na ba kan hanya yake ba.
Eh da gaske ne hajiya.
Ya dai?
To gaskiya ya faɗa mana. Ni zan koma.
To.
Zan yi ma taransifa.
Ok to babu da Allah ya kiyaye hanya. Nagode.
Yabawa da nai da hankalinka ya sa na kawo ka gidana. Domin ina so ka zama abokin rayuwata. Ma'ana, mi aure. Kuma dalilin da ya sa har na gaya maka haka shine an damu ne da yawan magana cewa ya kamata in aure. Kuma na gani ma hakan ne dace. To, kuma gaskiya ni ban ga wanda ya yi min ba, sai yanzu da Allah ya haɗa ni da kai. Kuma ba wai na rasa masu so na ba ne, a'a, akwai su. Amma fa ba sun zo tsakaninsu da Allah ni Amina suke so da aure ba. Abin hannuna suke hange saboda suna tunanin za su iya mallaka wani abu daga wajena. Shi yasa ni kuma ban amince da su ba. To, ban sani ba ko za ka amince? Yanzu dai ina saurare in ji daga bakinka kuma kar ka dubi cewa kana da ƙarancin shekaru ko ɗaya addini bai hana ba. Kuma wannan ba wani abu ba ne. In dai haka amince, ni dai a wajena babu wata matsala. Kai nake saurare.
To, ni dai ba zan iya cewa ban amince ba, kuma ba zan ce takura min akai ba. Illa dai dama ba yin auren ba ne abin da nake dubawa. Wa za ka aura, wa za ka zauna da ita, menene addini da nasabarta da ta iyayenta. Zan iya cewa na amince, amma sai dai ina buƙatar lokaci da zan yi nazari akan wannan magana, domin kin ga auren mace kamar ki ai ba wadda take daraja ba ɗaya ba ne da irin auren da zan sa kaina na yi.
Na fahimce ka. Wato kana so a baka dama ka je ka yi ɗan shirye-shiryen hidimar biki ko?
Wannan shi ne abin da nake nufi.
To kwantar da hankalinka. Idan dai ni ce Hajiya Amina, na ɗauke ma komai na biki. Ni zan yi. Hatta kai kanka kayan da za ka yi hidimar biki da kai da abokanka. Ka je ka zauna da su ku rubuto min list ɗin komai a kawo min. Ƙwarai kuwa, da gaske nake.
Ni dai ina ganin.
Dakata! Ban ga amfanin auren maci amana ba. Ba zan ci gaba da zama da maci amana ba. Ba zan zauna da azzalimi ba. Ka cuce ni, ka zalunce ni, ka yaudare ni. Don haka, zan kawo ƙarshen komai yau. Za a yi ta ta ƙare, yanzu yanzun nan.